Yadda za ka yi downloading application na kuɗi ba tare da ka biya kuɗi ba, ka yi downloading ɗinsa free. Idan kana son ka yi downloading application ɗin kuɗi ba tare da ka biya kuɗi ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna maka hanyar da za ka yi downloading ɗin application. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu mun kawo muku wata sabuwar hanya wadda za ku yi downloading application wanda ake biyan kuɗi ba tare da kun biya kuɗi ba, wato free kenan. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗaura. Kamar muka faɗa muku da fari, muka ce muku application ne wanda za ku yi downloading application wanda duk ake biyan kuɗi da shi ya ba tare da kun wahala ba. Wannan shine application ɗin. Zan ajiye muku link a video description inda za ku danna shi zai kai ku cikin browser ku download application ɗin, sannan ku install ɗinsa. Bayan haka nan ku danna shi haka, already nan ne farkon da zai fara nuna muku, sannan zai nuna muku wannan sticker, za ku danna allow, za ku ba shi wannan application ɗin dama amfani a cikin wayarku. Bayan kun gama danna shi, nan a ƙasa za ku ga yana yin processing, yana calculate. Bayan ya gama zai buɗe muku haka kamar kuka gani, zai nuna muku ƴan sticker ga su ma zai buɗe muku su kamar kuke gani. Already da ya buɗe muku su zai kawo muku nan, zai sa muku notice, sai ku danna OK. Bayan kun wuce notice ɗin nan kun danna OK, nan kun ga an nuna muku 10 video in blue, in red, kun ga an sa ƙasa shi kuma 30 video in red. Idan kuka danna 30 video ɗin ga, ba wai wani abu ne yake nuni ba, yana nuna muku ne za ku downloading ɗin video 30, wai ana ce video application 30 waɗanda za ku yi downloading. Ko da duk wani application da kuka sani ana abin ga. Bayan haka nan zai nuno muku nan ɗan blank ɗin nan, za ku danna wace browser kuke so ku yi downloading application ɗin. Idan kuka danna shi kawai zai nuno muku suwa. Yanzu already kun riga da kun san GTA. Duk wanda ya shiga cikin Play Store ya ce GTA zai downloading, dole dole sai ya biya kuɗi, kusan naira dubu da nawa ne za ka biya. Amma nan ka ga free an bani ita, kuma gashi nan yanzu zan downloading ɗinta ba tare da na biya wasu kuɗaɗe ba. Duk wani application wanda kake so ka yi downloading, ƙila ka je cikin Play Store ko kuma wata browser ka yi downloading an ce sai ka biya kuɗi. A nan wannan bidiyon namu zai taimaki mutum shi downloading application ko wane iri ne, kuma ko na wace ƙasa ce, kuma ko wane irin kuɗi, ko waɗanne irin kuɗaɗe ake biya, ba zai biya ba, zai downloading ɗin ne free. Kamar kuke gani already gashi nan na danna GTA ya fara ta 1%. Zan je in yi searching. A nan sama kun gani gashi nan sama an nuno searching. Zan danna searching. Idan na danna searching zan je in searching. Bayan na gama searching zan dawo kuma in koma nuna muku GTA already ina nan ina downloading ɗinta. Bai kace ba balle a ce ya kace. Kuma sai kun yi haƙuri da application ɗin, gaskiya yana nuno talla dan saboda application ɗin ba na kuɗi ne ba balle a ce abin. Already yanzu gashi nan na riga na shigo, yanzu ba wani searching zan yi ba, zan danna optional ɗin da sun bani. Kun ga ga wani ansa nan prepare. Prepare in ga already in ka shiga cikin Play Store ka ce download ɗinsa za ka yi, dole sai ka biya kuɗi. Akwai abubuwan da idan za ka download ɗinsu Play Store sai ka biya kuɗi, amma nan za ka yi download ɗinsu free ba tare da ka biya kuɗi ba. Da wannan hanyar ce nake nuna muku, kuma da wannan hanyar ce nake sanar da kuwa kada mutum shi je shi ce zai downloading application wanda ake biyan kuɗi a cikin Play Store, nan kuma ba a biyan kuɗi. Kowa da kowa ya san hanyar sauƙi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, shine yake ba mu ƙwarin gwiwar yi muku, yake ba mu ƙwarin gwiwar uploading video. A nan gashi nan na jawo notification, wato notification ɗina. Kun ga ga GTA nan yana tahiya, yana tahiya. Already ya kai 100% successfully ba tare da na biya kuɗi ba. Na yi downloading application inda nake so ba tare da na biya kuɗi ba. Kun ga wannan hanyar tana da kyau. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa.